Bismillahirrahmanirrahim. Triplet babi na 89. Can cikin wani ciyawa da suka kewaye da wasu kirare suka je suka zazzauna. Wata mata da ke zaune ɗan gefe da Afiya ne yaron ta na goye ya fara tsalla da kukan yunwa. Cikin sauri matar da ta zauna da Afiya a ɗaki ɗazun ta sanya hannu ta toshe wa yaron baki. Buge mata hannu uwar yaron ta yi tana faɗin, "Baki da hankali ne ke? Kashe min yaro zaki yi? Ya zaki toshe mishi baki yana kuka?" Kallon bandit ɗin da ke kewaye da su matar ta yi ƙasa ƙasa ta ce, "Wallahi idan kina son yaron ki to ki sanya shi yayi shiru. Na lura ke baƙuwa ce a nan, amma ni dai na gaya miki, idan ba haka ba za ki rasa yaron nan, domin sun tsani kukan yara. Last week suka kashe wani jariri a nan wajen, to ke ma ki yi da taka tsantsan." Bata iya kai ƙarshen maganar ta ba sakamakon wani bandit da ya shigo cikin wajen ya fisgo wannan yaro daga bayar uwarsa ya fice da shi. Ihu uwar ta kurma ta miƙe za ta bi bayan su. Bandit ɗin da ke tsaye a wajen riƙe da bindigu ne suka yi mata barazana tare da dakatar da ita ta hanyar harba bindiga a inda take yunƙurin saka kafarta. Cikin wani irin gigita da kiɗima tare da matsananciyar tashin hankali uwar yaron nan ta ja burki tare da komawa baya. "Koma ki zauna ko kuma yanzun nan na fasa ki da bindigar nan," cewar ɗaya daga cikin bandit ɗin da ke wajen. Jikinta na rawa haka ta koma ta zauna tana hawaye. Lokacin da suka saki wannan harbin bindigar, tsabar tsorata ya sa Afiya ta damƙi matar da aka yi wa ‘yarta fyaɗen nan, wato Maman Zara'u. Nan take ta fara hawaye. Bai taɓa jin ƙarar harbin bindiga ba a gaske, sai dai a fim, amma yau gashi a gaban idanuwanta aka saki harbi. Suna cikin wannan hali wani bandit ɗin ya ƙaraso wajen yana jan rufi a ƙasa kamar shanuwa, da alama kuma ta suma. Yana ƙarasowa wajen ya wullata cikin su ya juya ya bar wajen. Sosai Afiya ta tsananta kukan da take yi mara sauti. Abin ya ɗaga mata hankali. Wannan bala'i mai yawa kawai ya isa ya sanya kwakwalwar mutum birkicewa. Ɗaya daga cikin matar da ke a wajen ne ta ce da matar da aka yi wa ‘yarta fyaɗen, "Maman Zara'u, ki sanya yarinyar ta yi kuka ƙasa-ƙasa ko kuma ta yi shiru. Idan ba haka ba ita ma tana gab da rasa nata rayuwar." Jin haka ya sa Afiya ta yi saurin toshe bakinta da hannunta. Jikinta na rawar tsoro. Abin gwanin ban tausayi. Suna cin wannan yanayi bandits guda uku suka ƙaraso wajen, hannunsu riƙe da manya-manyan tray masu ɗauke da shinkafa da miyar. Layi-layi suka fara bi suna raba wasu Afiya abinci. Ko da suka zo kanta, ƙin karɓa ta yi, wai ba za ta iya ci ba. Maman Zara'u ce ta ɗan taɓa ta alamar ta karɓa, domin idan bata karɓa ba za su ce gidansu akwai kuɗi sosai, don haka idan da ma miliyan 1 suka saka kuɗin fansa sai su ƙara don ƙin cin abincinsu, hakan yana nuna daga gidan daɗi ka fito. Jin Maman Zara'u ta taɓa ta ne yasa ta karɓi abincin. Wucewa suka yi suka ci gaba da rabawa ya sauran abincin. Sai bayan sun gama rabawa ne sun tafi ne Afiya ta ce ita kan ba za ta ci ba. To kawai Maman Zara'u ta bi ta da shi, sannan ta ɗaura mata da cewa, "Kin ga idan baki ci wannan abincin ba, wallahi in baki sa'a ba sai gobe yiwuwar haka zaki sake ganin abinci. So ɗaya suke bada abinci, sai wata sa'a idan sun sami kuɗi sosai, kamar idan an fanshi wasu, nan ne zaki ga sun bamu abinci sau biyu a rana. Kuma kada ki yi zaton iya mu da muke nan ne kawai suka kama. A'a, akwai maza suna da yawa kuma ta baya. Akwai wasu matan ma ta baya, irin wajen nan uku suke da shi. Kin ga suna da mutane da dama da suka kama, ba za su iya ciyar da mu sau uku a rana ba. Wani lokacin ma ba mu samun ko sau ɗaya, sai dai su ba mu ruwa. Shi ma ruwan kada ki yi zaton akwai shi available ne. A'a, sau biyu suke ba da shi a rana shi ma. So don haka it's better for you da ki ci abincin nan." Kallon abincin Afiya ta yi, gaba ɗaya abincin da ke cikin robar bai wuce a yi loma ɗaya da shi ba ya ƙare. Amma a hakan idan suka ci kuma sai gobe. Wannan wace iriyar bala'i ce? Ita kuwa uwar yaron da aka ƙwace ɗan ta kasa koda motsin kirki, burinta kawai ta ga ina yaron ta yake. Tana ɗaya daga cikin bakin da aka kawo yau da safe, so bata san asalin halin su ba. Sai yar dube dube take ko za ta hango yaron nata, amma shiru, ba shi ba alamar shi, ko kukan sama da yake yi ta daina jiyowa. Suna tsaka da cin abincin bandit ɗin da ya ɗauki yaron matar nan ya dawo wajen, hannunsa na riƙe da zanin matar, jini na zuba daga jikin zanin. Ga wani abu a ciki kuma sun kunso shi. Kai tsaye matar ya nufa, yana zuwa ya jefa mata yaron ya juya ya bar wajen. Jikinta har yawa yake, da ƙyar ta iya buɗe zanin. Wai iyazu billah, yaron ne suka dafa shi, da alama cikin tafasasshen ruwan zafi suka sanya shi. Gaba ɗaya fatar jikinsa ta ɗaye, sai tururin hayaƙi ke fitowa daga cikin wannan yaron. Gaba ɗaya jikinsa ya kwaile, fatar ta cire, ya yi wani jawur da shi. Daga bakinsa da hancinsa jini ne ke zuba daga wajen, da alama a cikin tafasasshen ruwan zafi suka sanya shi. Dan gashi duk wanda ya ga yaron nan idan bai suma ba wallahi sai ya matse mishi kwalla, sai dai idan zuciyarka babu wani imani ko ɗigo a cikinta. Uwar yaron nan a wajen ta yanke jiki ta faɗi, ba ita kaɗai ba, cikin waɗanda suka suma har da Afiya da kuma baƙin da aka kawo yau da safe. A cikinsu akwai Hanan, ƙanwar Sadiq Katsina. Duk baƙin da aka kawo yau da safe sai da suka samu ganin wannan tashin hankali. Wayanda suka daɗe a wajen kuma masu kuka sun sha kuka, wayanda kuma zuciyarsu ta bushe ko alamar hawaye babu. Sai dai ja da idanun nasu yayi kamar wuta, alamar abin ya taɓa su suma. Cikin wayanda ba su yi kuka ba har da Maman Zara'u, ita ma baiwar Allah zuciyarta ta bushe ba ta jin komai. Wannan wace iriyar bala'i ne, wannan masifa da me yayi kama?
Da yawa daga cikin mutanen da ke wajen, musamman waɗanda aka kawo yau, ba wanda ya iya cin abincin, dukansu kowa ya kasa ci da suka farfaɗo kenan, sai dai waɗanda suka daɗe a wajen. Suna su ma ɗaiɗaiku ne suka iya cin abincin irin su Maman Zara'u. Ya Allah ka kawo mana ɗauki. Yanzu a naku tunanin, ire-iren Maman Zara'u da suka sanya zuciyarsu ta bushe, babu imani babu tausayi, me kuke tunani za ta iya aikata idan aka bata makami? Kasancewar ogansu mai kiran waya baya nan, hakan yasa suka wuni a wajen ba wanda aka kira iyayensa, domin duk cikin bandit ɗin mutum biyar kawai ke da damar kiran waya, saura kuma aikin su kamo jama'a ne kawai da kuma kula da su, bayan haka ba wani abin. Jugum-jugum suka zauna, ba sallar azahar bare la'asar, har ƙarfe 6 na yamma sannan suka sanya su gaba zuwa cikin ɗakunan su. Da yawa daga cikin bandit ɗin ba sa nan, da alama wani abin suka tafi aikatawa cikin gari, domin kusan rabi da kwatan su ba su nan a wajen. Yan kalilan suka rage wadda ba su fi yawan mutanen da ke a wajen ba. Haka aka mai da su cikin ɗaki suka ci gaba da zama jugum-jugum, ita kuma Rufi da alama fa kamar babu rai, domin ko motsi ba ta yi, kuma haka suke janta a ƙasa kamar shanuwa. A wannan dawo da su da suka yi, sun haɗa Afiya da kuma Hanan ƙanwar Sadiq waje guda, domin dama haka suke yi idan sun tashi mai da ku, mafi yawancin lokuta suna canza muku ɗaki domin kada ku daɗe a waje guda har ku shirya musu wani abin. Shi yasa ba su barin jama'a su sarara, tsabar rashin yarda da kai. Sai murna take yi za su fita yawo da yayi Nawid, abin ba a magana, har wani ƙin magana take yi ma mutane, sai kauɗi take yi da rawan kai. Bayan sun yi sallar isha ne suka zauna cin abinci. Da sallama Nawid ya shigo falon, zaune isko su saman tebur. Ummi na ƙoƙarin zuba musu abinci su ci. Yau Abu ba a part ɗin nasu yake ba, yana part ɗin Maman Afnan, hakan yasa Ummi gaba ɗaya ba ta son fitar da Nawid zai yi da Baby, dan kada ya bar ta cikin kaɗaici. "Baby, ki tashi mu tafi mana, ba sai kin ci abinci ba, za mu ci a nan. Prof ya sa an shirya mana abinci." Ba tare da ta kalli inda yake ba ta ce, "Yayi Nawid, kaza fa Ummi ta soya min, ni gaskiya babu inda zan je sai na ci wannan kazar." Bin Ummi da ido yayi, sai yanzu ya gane mai matsalar, da gangan Ummi ta kawo mata kaza dan ba ta son su fita saboda Abu yana part ɗin su Afnan. Sanin haka yasa ya samu waje saman chair ɗin tebur ɗin ya zauna yana faɗin shi ma a zuba mishi abincin kawai ya ci. Cikin sauri Ummi ta ce, "Fitar fa ya za ku yi?" Rai a ɗan ɓace ce, "Haba Ummi, kin san dai idan baby ta samu kaza ba a magana, ba ta kula kowa, ba ta kasancewa a duniya, don haka a bar shi kawai sai wata sa'in." Cikin mayan kaza da kuma santi, ba tare da ta kalli inda yake ba ta ce, "Yayi Nawid, ka faɗi gaskiya, a radu kaza ta fi duniya daɗi. Wai yayi Nawid, da ka cire wannan abin da aka rufe maka a ƙasar gadonka kuwa? Sannan na gaya maka wannan abun kwarto ne amma ka ƙi yarda, to yanzu kuma ya zama ɗan iska domin yana kallo na sosai." Girgiza kai kawai Ummi ta yi, babu wanda ya ɗauki zancenta da gaskiya domin suna yi mata kallon mahaukaciya, bare kuma idan ta samu kaza ai shikenan kuma sai ta ƙara haukacewa. Ba wanda ya kula ta, suka zauna suka gama cin abincinsu, ita kuma har lokacin tana fama da kaza. A ɓangaren su Rimsha kuwa, kamar yadda Akil ya ba su umarnin kawo hadda da ƙarfe 5, haka suka shirya suka yi wanka, suka yi sallah tare da cin abincin ranar da suka girka suka shirya wa kansu. A falon Imran suka zauna suna jiran sa. Sai 5:10 ya shigo shi da Umaisha, sai murmushi suke yi wa juna, da alama duniyar tana yi musu daɗi. Da gani ka san sun mace akan juna. Saman sofa mai zaman mutum biyu ya zauna, su kuma suka yi maza suka sauka ƙasa. Akila tana riƙe da Ƙur'ani mai girma, ita kuma Rimsha ta ce za ta kawo da kai ba tare da Ƙur'ani ba. Sai dariya Umaisha take yi wa Akila, da alama wani munafurcin suka haɗa. Ƙasa ya ce ita ma Umaisha ta sauka. Ba musu ta sauko ƙasa. Kafin ya fara karɓar haddan nasu ne ya tambayi Akila, ina Afiya, bata dawo ba ne? Eh, ta bashi amsa. Shiru ya ɗanye kafin ya ce to su kawo haddan su, zai je gida ya same ta. Da haka suka rufe babin Afiya suka fara ba da haddan su. Dukansu sun kawo daidai kuma ya jinjina musu. Kyautar maki mai girma ya ba su, sai ya ce su ƙara tusawa domin ya zauna sosai a kwakwalwansu. Sai murna suke suna zuba mishi godiya, a tare suka miƙe za su tafi. Karatun boko da littattafai fa? Ya jefo musu tambayoyi, cikin sauri suka dawo suka zauna. Akila ce ta ɗauko takardunta suka fara koyon karatu. Ita kuma Umaisha ta ɗauko masu littattafai irin su nahawu, maɗala, malumat da dai sauran littattafan musulunci. Zama suka yi suna ɗaukan karatu da kyau, har da ƙawa'idi da ahalari a ciki. Cikin hanzari suka faɗa kicin don su shirya baƙon yaya Imran girki kamar yadda ya faɗa. Bayan Akil ya tashe su ƙarfe 6 daidai. A tare suka fara aikin, wannan ta kama wannan, wannan ta kama wancan, sai hira suke. Akila tana ba Umaisha labarin saurayin Rimsha, wato ya Ahmad. Dan anacen Rimsha, inji ita Akilar, shine sunan da ta bashi. Sai dariya suke, ita kuwa Rimsha ta tsare gida kam, babu alamar dariya ko wasa a tare da ita. Fried rice suka yi ya ji kayan ƙamshi, su green beans da sauransu. Rimsha ce mai ba su command, ita ma wani abin sai ta buɗe takardun girkin sannan take dubawa. "Anti Akila, ke ki haɗa mana ganye, ke kuma Anti Umaisha ki zuba abincin a kuloli, ni kuma bari na haɗa pepper chicken." To, suka amsa da shi, sannan suka fara aikin da ta ba su. Abin duk wanda ya gansu sai sun bashi sha'awa. Sosai sun haɗa kansu kamar 'yan uwan juna. Da yake Akila da Umaisha duk ba su da matsala, sai suka ja Rimsha sosai a jikinsu.
Bayan sun gama tsaf suka fito falo ana kiraye-kirayen sallar magriba. Bedroom na Rimsha suka wuce, Akila ta ce a nan za a yi wanka. Ita kuma Umaisha ba don taso ba ta wuce part ɗinsu. Akil da Imran kuma sun tafi masallaci. Rimsha ce ta fara yin wanka tare da ɗauro alwala. Bayan ta fito Akila ta shiga. Zama Rimsha ta yi a gaban mirror ta shafa jikinta da mayukansu masu daɗin ƙamshi tsaf, sannan ta feshe jikinta da turare masu ƙamshi kafin Akila ta fito har ta gama shafa mayukan da duk wani abin da za ta yi a gaban mirror. Riga da wandon da Akila ta ce su yi anko shi ta ɗauko ta sanya, kayan sun karɓe ta sosai da sosai. Da rigar da wandon duka masu kama jiki ne, sannan rigar zuwa gwiwar ta ya tsaya mata. An zuba mashi kwalliya a gaba sosai. Kai da gani ka san yana da tsada sosai don ya haɗu. Launin pink color ne da milk, haka ta sanya su, amma kafin ta saka sai ta sanya vest a ciki domin wuyar rigar tana da ɗan girma. Idan har bata sanya vest ba, wannan zane na sunan layin zai iya bayyana kowa ya gani. Dama kuma saboda zanen yasa da suka je shopping ta ɗauki dozin na irin vest ɗin nan masu kama jiki sosai kamar roba, don ba ta son kowa ya gani ma bare kuma ya tambaye ta me yasa za ta rubuta sunansa. Bayan ta gama shiri sai da ta sake fesa turare sannan ta zura hijabi har ƙasa ta zauna a bakin gado tana jiran Akila, don ta tafi sanya kaya ita ma. Jiran minti 10 ta yi sai ga Akila ta dawo shirye cikin nata kayan, irin ɗayar suka yi anko. Akalla Akila za ta ba wa Rimsha good 4 years da 'yan ɗori. Amma da yake Rimsha tana da tsawo sosai sai kansu yayi kusan ɗaya, da kaɗan Akila ta ɗara ta, don su ma 'ya'yan Abba ba baya ba wajen tsawo. Yanzu Rimsha an fara zama 'yan mata. A tare suka yi sallah, bayan sun idar suka wuce falo don su ɗanyi kallo. Suna zama saman sofa Rimsha ta ɗauki remote ta shiga news. Rimsha yarinya mai sa'a, duk time da ta shiga news zancen mutumin nata ake yi. Yau ma ta yi sa'a maganarsa ake yi, ga kuma hotonsa nan an kafe kamar kullum yana sanye da face mask. Kamar an ce ta kalli fuskarsa, ai kuwa idanunta suka sauka akan nasa. Ba abin da ya faɗo mata a kwakwalwarta irin yadda ta ga idanuwansa a zahiri cikin mafarkinta, yadda ta gansu muraran. Tuna hakan yasa ta runtse idanuwanta, tana tunanin yadda yake a zahiri. Wannan idan ka gan shi zaka iya mutuwa. Ni ta ba za ta iya ganin fuskarsa ba, ko da kuwa a hoton ne. Mugun razana ta yake, hakan yasa ta yi maza ta canza tasha. "A'a, Rimsha, me yasa zaki kashe min jarumi na ina tsaka da kallo?" cewar Akila. Ba tare da ta yi magana ba ta miƙe da sauri ta koma cikin ɗaki, daidai lokacin aka kira sallar Isha. Sama da duba ta hau tana hawaye tana sallah, ta rasa me ke damunta, tana bala'in son wannan mutumin, amma kuma duk lokacin da ta kalli pictures ɗinsa da glass ba iya face mask ba sai ta yi mugun razana. Sai tafi awa 3 tana takura waje guda tana razana, kamar wadda ta ga wani dodon ko wani abu. Idan kuwa tana ta ga ƙwayar idonsa a hoton, ma'ana babu glass, wunin ranar za ta yi shi ne ba cikin walwala ba. Ta rasa menene dalili. Tana sallah tana kuka, ko da ta kai sujada ta jima sosai tana kuka tana roƙon Allah da ya raba ta da son wannan mutumin a zuciyarta. Ta kuma yi da na sanin rubuta sunansa a kirjinta. A wannan hali Akila ta isko ta, bata kawo komai a ranta ba. Ganin tana sallah yasa ta yi tunanin kenan dama kiran sallah da aka yi ne yasa ta baro falo da gudu ta dawo ɗaki. Da farko ta zaci ko wata matsala ce, amma ganin tana sallah yasa ita ta tsaya kusa da ita tare da tada kabbara ta fara sallah. Rimsha bata bari Akila ta ga hawayen fuskanta ba, tana idar da sallah ta miƙe ta shiga toilet. Lokacin kuma ita Akila tana raka'a na uku ne. Tana shiga toilet ta wanke fuska sosai sannan ta fito ta zauna gaban mirror ta ɗan gyara fuskarta ta miƙe ta nufi falo. Bayan Akila ta idar da sallah ta yi addu'a sannan ta bi bayanta. Daidai lokacin su Imran suka dawo masallaci shi da Akil. A falo suka baje suna hira da dariya. Fito da wayarsa Akil yayi ya kira Umaisha don ta zo su yi hira a tare. Ai kuwa ba ɓata lokaci sai gata. Haka suka ci gaba da hira cikin annashuwa. Shi kuma Ahmad sai kiran layin Rimsha yake amma wayar na ɗaki. Sai wuraren 9 da Imran ya samu saƙon Nawid akan ba zai samu damar zuwa ba saboda Jeli ta samu kaza. Dariya Imran yayi sosai ya ce, "Ashe kuna da maganinta a gida ma ka tsaya kana wahalar da kanka. Ai nan gaba idan ta dame ka da fita yawo, kaza kawai zaka saka Ummi ta soya mata sai ka haɗa ta da shi ka huta." Shi ma Nawid ɗin dariya yayi. Imran duk ɗaukan sa kanwar Nawid ɗin da ya ce an kawo ta daga family Abu ya zaci yarinya ce da bata wuce 8 to 10 years haka ba. Shi yasa ma yake yi wa Nawid tsiya irin haka. Haka suka yi ta hiransu na abokai, daga bisani suka yi sallama da juna. Imran ya ce wa su Rimsha su kawo masa abincin su ci saboda Nawid ya ce ba zai samu zuwa ba. Shirin murna suka kawo abincin. Akil sai mamaki yake, yar yarinya kamar Rimshan nan ne ta iya girki. Da farko ya ce ba zai ci ba domin yana ganin kamar jagwalgwalo kawai suka yi. Amma daga baya da Imran ya matsa mashi sai ya ce a sanya mashi kaɗan. Aiko yana fara ci ya ce a ƙara mishi. Sai dariya Akila take yi mishi ta ce, "Wai ya Akil, ka mance ka ce duk macen da bata haura shekara 30 ba ba za ka ci girkin ta ba, domin ko masu shekara 25 yara ne kamar mu. Ba a gama yaye mu ba." Harara ya wurga mata, ita kuma Umaisha cewa ta, "Inna lillahi, dama ya Akil abin da ka faɗa kenan, lalle ma to wallahi yanzu zan koyi girki, idan ba za ka ci nawa ba ni ma ba zan ci na restaurant ba." A kule ya ce, "Idan kuma na ba da umarnin ki ci dole fa?" Sai da fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Eh, sai na ci mana tunda kai ka ce, to ba ma dole na ba." Wani nauyar ajiyar zuciya ya sauke. Akil akwai bala'in son girma, wato tunda idan ya ba da umarni za ta ci shikenan ai ya huce. Shi da Imran shi da Rimsha banda murmushi ba wani abin da suke bin su da shi.
Bayan sun gama cin abincin, sun yi komai, sun tattara wajen, suka yi wa yayi Imran sallama. Rumsha ta wuce ɗakinta, Akila da Akil da Umaisha suka wuce cikin gida. Shi kuma Imran ya ɗan jima a falon kafin nan ya tashi ya shiga bedroom ɗinsa. Ya yi wanka, ya shirya cikin kayan barci, sannan ya kwanta. Ita ma Rumsha wanka ta yi tare da shirya cikin tsadaddun kayan barcinta masu kyau, launin pink color, riga da wando. Don tana son pink color, sky blue da kuma fari. Su ne best colors ɗinta. Bayan ta gama ne ta sake feshe ɗakinta da air freshener, sannan ta haye gado ta ja bargo tare da jawo ta fara kiran layin Aila. Amma a kashe sosai ta fara shiga damuwa akan me ya samu Aila. Haka tana ganin kiran Ahmad amma bata ɗauka ba saboda bata cikin yanayi mai daɗi. Tana tunanin Aila. A wannan daren dai da ƙyar bacci ya awon gaba da ita. Washington. Kamar dai yadda suka tsara haka suka yi, sai da suka yi sallar la'asar sannan suka dawo gida. Haka da magariba tun ƙarfe 6 suka fita gida, sai ƙarfe 8 bayan sun yi sallar isha suka dawo gida. A falon part ɗin Michael suka zauna don yanzu dama ba su wani cika zuwa falon ƙasa ba. Waya Michael ya yi akan bodyguard su kawo mashi kayan tea part nasa. Haka kuwa aka yi ba tare da ɓata lokaci ba, sai ga bodyguard guda biyu kamar kullum suna cikin dressing nasu na baƙaƙen suit. Saman dining table ɗin da ke a cikin falon suka ɗora kayan tea ɗin tare da wani kyakkyawar flask mai kyan gaske. Ƙayataccen tea ne wanda aka haɗa shi daga ganyayyaki masu ƙara lafiya a jiki. Shine a jikin flask ɗin. Haka suka ajiye suka juya suka bar falon. Kallon Musharraf Michael yayi yana faɗin, "Uncle ɗin James, ka je ka haɗa tea ɗin, ni bari na je na yi wanka na duba layin."